Idris duka kenan. Har ana ya kai ana neman shi, ana neman shi. Wai ka jiwo Dr. Idris fa an yi foton shi an zana mai wanted. Mai karanta Qur'ani da hadisi, mai hawan mimbarin manzon Allah, mai karanta ayoyi yana fassarawa, shi aka zana mai wanted. Shugaban Boko Haram Muhammad Yusuf Muhammad ko kun taba ganin foton shi an zana mai wanted? Akwai wani Fulani da ake ce ma Turji, kun taba ganin foton shi an zana wanted? Ga manyan barayin siyasan ga ba wanda aka zana mai wanted, shi mai karanta Qur'ani da hadisai. Wallahi ina ganin in bai hankali ba bala'i na sauko a Bauchi. Allah kuma gwamnan nan mu ba mu cika son muna magana kan shugabanni ba, amma in bai sa hankali ba bai karewa lafiya. Wallahi ya jawo ma kanshi wani bala'in da bai da ƙarshe, bai da ƙarshe. Domin yadda na san zan mutu, gwamna in kana saurara na zan gaya maka wani abu ka ji. Yadda ni Anas na san zan mutu, na san kai ga matan Dr. Idris da yaransa duka suna saka cikin addu'ar su suka yi sujada. Yadda na san zan mutu haka ne, na tabbatar wannan. Haka na tabbatar Ahlus Sunna na saka cikin addu'arsu. Haka kuma na tabbatar duk inda Dr. Idris yake yana saka cikin addu'a. Ka kare lafiya, ba ka karewa lafiya. Ai kai kana da sojoji ko? Allah na da azzabaniya. Duma ba abin da ke da ban tsoro kamar mutane na sallah cikin dare suna saka addu'a. Yanzu na san akwai wanda ke azumin Litini da Alamis yana kiran sunan gwamnan Bauchi yana gaya ma Allah. Ko ba shi? Ba shi. Yanzu haka na san akwai wanda in ya tashi qiyamul layl, kai gwamna wani bi baka sallan dare. Akwai yanzu haka gwamna zan gaya maka fa, ba Bauchi ba, ba Bauchi ba, ba Najeriya kurin bau, Najeriya gaba ɗaya, Abidjan, Niger, Ghana, munan Ghana. Yanzu haka da mu yi sallan Maghrib fa, yayi wahala mu kare ba mu kira sunanka mun gaya ma Allah ba. Gwamnan Bauchi ka iya wanga duka? Ka iya? Ka iya? Kuma sunanka shekara 3 ka sauka. Allah ya sani ma ko ka sauka ka kare lafiya. Ni na tambayar shi ne, tambaya nake mai kurwo. Ya iya, ka iya. Ka iya. Mutum guda na maka addu'a ya ka kare, balle mutane. Ahlus sunna wal jama'a. Matan shi na yi, shi yana yi, almajiran shi na yi, darul hadisi muna yi, Ghana muna yi, kuma shi muna yi, Najeriya na yi, Abidjan na yi, Niger na yi, wayan suna America suna yi, wayan suna German suna yi. Kowa na Allah, Allah gwamna, Allah gwamna, Allah gwamna. Wallahi kai ma gwamna kana da taurin kai. Wallahi ni ban yi jama kana gaba layu. Wallahi ban ba, wani ya ce ba yi zai ba ne. Amma ina jin gwamnan kan bai yi nazarin wannan ba. To yi nazarin shi. Yanzu aka damu sallan Maghrib mu kare, kanka zai kare. Kanka zai kare. Wallahi kanshi zai kare, mun kira sunan shi. Kai ba kun ga batun Dr. Idris in ya kai mu fara alkunut wallahi mun yi. Shi yasa gwamna muna gaya maka ka withdraw, in ba ka ba za mu fara alkunut. Za mu fara da mu yi sallar Maghrib mu yi, mu yi sallar isha mu yi, domin duk abin da ya taba Dr. Idris ya taba mu. Duk abin da ya taba wani dan sunna ya taba mu. Duba in wani abu ya taba su Dr. Sani ya taba mu, in ya taba Dr. Isa Pantami ya taba mu, in ya taba su Daurawa ya taba mu. Duk malumman Najeriya da suke da'awar sunna duk abin da ya taba su ya taba mu. Ghana da Najeriya ba wani gatun Najeriya ko Ghana, mu duka dai ne, innamal mu'minuna ikhwa. Maganan su maganan mu ne, maganan mu maganan su ne. Duk inda muke mu duka guda ne, duka mu duka guda ne. Kai sallan Najeriya daban na sallan Ahlus Sunna, sallan Ghana. To gwamna wanga magana muke yi wo, sabon sati mu fara. Dr. Idris kuma Allah ba shi hankuri, Allah ba shi hankuri. Kuma mu nasihan da muke yi ne, in maganan ya lafa, dokta yayi da'awan shi, gwamna kuma ya sarautar shi. Kun gane karatun ko? Idan mafi yawa su ma muna da'awan nan abin da ya kamata ne mu mu kama da'awan mu muna yi mu ƙyale suna nasu. Shi ke shi cigaba da tafiya. Shi yasa wanga shi ma nasiha kadan da muke yi kenan. In Allah ya kawo abin ya lafa, dokta ya kama dawon shi ta yi. Mu aikin mu kenan, muna bayan shi.
Gwamnan a ƙyale shi da wahalar shi. Mu yi kaman ma ba mu sai na duniya ba. Ko dai ai mimbarin Dr. Idris ya fi ƙarfin a kira gwamna kai. A mimbarin nan ayoyin Qur'ani sun fi ƙarfin gwamnan nan. Shi yasa muna da karatun da za a yi shekara 100 ma ba tuna da gwamnan ba. Ko kariya nake? Shi yasa muna roko in lokaci ya kai Allah ya kawo ƙarshen wanga al'amari, dokta ya ci gaba da da'awarsa. Abinda gwamnan yayi ya sallama al'amari ya ba Allah. Domin in mutane na sauraron ka, abinda suke nema wurinka shine mai alkitabu was sunna ya kare. Shi yasa Allah ka kare Dr. Idris, Allah ka kare Dr. Idris. Mutanen Bauchi Allah kawo muku zaman lafiya. Shi gwamna kuma ina roƙon Allah, Allah sa ya gane. Kaga in ya gane ya ja da baya magana ya kare. In ka kiya kana zaune kan kujeran na, kana da sojojin Bauchi, kana da polisan Bauchi, kana da kotun Bauchi, mu ma muna da Allah.
Allahu Akbar.
Hasbunallahu. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك.